Akwai masu uzuri da aka ba su uzuri su sha azumi sun kai 12. Muhimmai daga cikinsu akwai mace mai jinin al'ada, za ta sha azumi, in ya so in ta samu tsarki sai ta rama. Akwai mace mai jinin haihuwa, ita ma yana zuba za ta dakata da azumi, in ta sha ruwa sai ta rama. Akwai mace mai goyo, tana goyon yaro kuma ba ta samun nonon da za ta bashi ya sha in tana azumi, dole sai ta aje azumi sannan za ta iya samun nonon da za ta ba yaro, ita ma an yarda ta aje azumi don yaron. Akwai mace mai ciki, tana da ciki, idan ta yi azumi cikin yana ba ta wahala ko yana ba ɗan wahala, ita ma ta sauke azumi har sai ta haihu. Sannan akwai matafiyi. Matafiyi in ba wahala an so ya azumi ko ya ajiye, duk ɗaya ne. Inda wahala to wajibi ya aje azumi, da ya ce laysa minal birri asiyamu fi safar, kakka ɗau azumi a lokacin tafiya ka sha wahala. Amma in ka san tafiyar daga nan a jirgin sama ne, kamar wannan da zai tafi London, nan ne kusa, watakila zai iya azumin sa tunda ba wahala ba ce, ko a jirgin ƙasa zai tafi, ko a jirgin sama, ko a mota ma zai tafi, ba zai sha wahala su saboda ga motoci masu kyau, ga kyan hanyoyi, ga rashin nisa. To zai iya azumin sa, zai iya saukewa. Sahabbai sun ce muna tafiya, wasu na azumi, wasu ba sa yi. Masu yin ba su zargi marasa yin ba, marasa yin ba su zargi masu yi ba. Sannan akwai mara lafiya. Rashin lafiya kala kala ne. Akwai rashin lafiya mai tsanani da zai hana ka azumi. Akwai rashin lafiya da za ka yi azumi amma za ka sha wahala. Akwai kuma rashin lafiyan da ba zai hana ka azumi ba. To kowane rashin lafiya a cikin kashi ukun nan, na farko wanda zai hana azumi kwata-kwata sai dai a sha arama. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce in kana halin tafiya ko kuma kana rashin lafiya ka sha azumi ka rama. Wani rashin lafiyan a wani wajen wani ƙarami ne, amma a wajen wani babba ne. So ya dangana ga yanayin mutum da irin nau'in rashin lafiya. Da aka kasa rashin lafiya kashi uku: babban rashin lafiya da zai hana ka azumi, rashin lafiya matsakaici da za ka yi azumin amma za ka sha wahala, da kuma rashin lafiya ɗan ƙarami da ba zai hana ka azumi. To wancan na ƙarshen sai ka yi azumi, na tsakiya an so ka aje, na ƙarshen kuma wajibi ka aje. To kun ga mun samo shida. Akwai yaro. Yaro ba zai azumi ba, amma za a iya koya masa in ya kai shekara 7, a fara umartarsa, ana kwaɗaitar da shi yayi, ana bashi kuɗi ma in yayi don ya saba da shi. So akwai kuma mahaukaci, shi kuma ya riga ya haukace ko ta hanyar shaye-shaye ko ta hanyar kaddara, amma dai mahaukaci ne, da aka babu alƙalami a kansa, akan mahaukaci da yaro ba alƙalami. Kaga mun samo takwas. Akwai mai larurar da ba zai iya aji azumi ba saboda shan ruwa, yana da ciwon da duk bayan awa ɗaya sai ya sha ruwa, duk bayan awa ɗaya sai ya sha ruwa. To shi ma wannan sai ya aje azumi, sai ya dinga ciyarwa. Kuma wanda shi kuma larurarsa shine an bashi magunguna, duk awa 6 ka sha magani, duk awa 6 ka sha magani, in baya shan maganin zai iya cutuwa ko ya mutu. To shi ma wannan sai ya aje azumi saboda larurarsa, in bai sha magani ba zai jigata. Sannan akwai tsoho wanda ya riga ya tsufa ko tsohuwa wanda shekarunsu sun kai ba za su iya yin azumi ba. Waɗannan su ma sai su ajiye ainihin wato azumi. Sannan akwai guraren da ake samu kamar masu awa 18 ɗin, sai zama gaskiya ba za ka iya awa 18 baka ci ka sha ba, ko ba za ka iya canza gari ka koma wani gari sai an gama azumi inda su suke da matsakaicin lokaci ba. To wannan shi ma malamai sun ce kana iya aje azumin sai ka rama shi a lokacin da aka samu lokaci ya daidaita. In ba za ka iya awa 18 ba, za ka jigata ko za ka mutu ko za ka ji rauni ko kana da ciwo zai ƙaru ko zai ƙi warkewa ko kuma zai kawo jinkirin warkewa ko ya haifar maka da ciwo, ko kana da ciwon ya ƙara yawansa, ko kuma kana da ciwon ya hana shi warkewa, ko kuma ya ƙara bunƙasa maka shi a jiki yadda zai cutar da kai. Don ma duk wannan za a iya sauke azumi saboda shi. Wannan shine azumin Ramadana.